Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma, ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dai na tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Darasi, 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 darasi.
Darasi, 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 darasi.
Mun gode da karamcin da kai mana. Amma ina so ka sani, duk abin da na yi ba na yi shi ba ne don ra'ayin kaina. Na yi shi ne saboda kai. Ba na so a ce na ganka a cikin wani hali na tashin hankali. Na so a ce ‘ya'yana sun rayu da ni tare da mahaifinsu. Amma kash, Gashi hakan ba zai yiwu ba. Na yi rashin sa'a, gwaninta ba ta karɓe ni ba. Amma ba damuwa. Na gode. Na barka lafiya.
Haƙuri baya ƙarewa, mai jimiri baya kasawa. A hankali yanayi na ta sauyawa, yawa, sauyawa. Rayuwar gaɓar dubi ce, wasu sun bi ta sun lalace. Duniyar
Me za a kawo maka, John?
Ah, ba komai gaskiya, I'm okay.
Ke to me ke tafa da kai?
Ranka daɗe, a gaskiya na tsorata ne. Ka san na gaya maka su Alhaji Sani sun je har gida ni ma na ba su same ni ba. Kuma na ji wai Excellency ya saki Mustapha Ɗalibi. Ka san Mustapha Ɗalibi ya san da cewa ni ne ina da hannu a cikin abin da ya same shi. Saboda haka gaskiya a tsorace nake.
To John, banda abinka, Mustapha ɗalibin kake tsoro kowa?
Ka san ranka daɗe yana da jama'a fa. Kuma wallahi suna ta zagi na, naje suna faɗa wai ni munafiki ne. Na bar yin tafiya da Mustapha Ɗalibi na koma wajen gwamna.
John, kwantar da hankalinka. Tunda muna tare da kai, ka kwantar da hankalinka. Kuma His Excellency ya ce in sanar da kai cewa da kai da iyalanka za ku fita waje, kuma kai ake so ka faɗi ƙasar da kake so ku je.
Kai, wannan yayi kyau. Daman 'yata tana son zuwa ƙasan Ingila.
Wow.
Ina ga kaman can ɗin ne kawai za mu je.
Sannan ya ƙara cewa in sanar da kai gidan da kake zaune ma an mallaka maka, an baka kyauta.
Oh my God! Kai, gaskiya wannan yayi kyau. Kai, na gode yalla bai. Dala a tura mishi godiya na.
Kana sane da dinar da aka shirya yau ta dawowar yaronsa gida?
Eh, na gan text message.
To shikenan, idan muka haɗu a gurin za mu yi magana da PA, sai mu ƙarasa magana a gurin. Ka kwantar da hankalinka.
To shikenan, ba damuwa.
Kar ka damu.
Ba damuwa. Gaskiya na gode, na gode yalla.
Babu komai.
Gaskiya na gode.
Yawwa.
Darasi, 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 darasi.
Ka gani ya kamata ka zaɓa mu wanne kake gani ya kamata in sa.
To ai baby, in dai wai dan tani ne. Kin ga kayan da yake jikinkin nan? Shi ya yi min, ya yi kyau sosai. Dan ina mai tabbatar miki wannan kayan da kike gani a jikinki, ko 'ya'yan ko matan 'ya'yan gwamnoni ma ba lalle ba ne ina ga suna sa kayan nan.
Wannan kayan?
Kwarai kuwa, ke kin gani da miki kyau? Ha. Lalle.
To shikenan, tunda ka ci haka, to bari in dan zaɓi wanda ya kamata in tafi da su a cikin nan sai na tafi da su ba.
Wai baby, shin kam daɗi ba wake ya buɗe baki ya ce bai buƙatar komai, kar a zo da komai, amma kin dage dole kin tafi da wani abu.
To amma ai ka san ba zan ƙi in ƙara ko da kaɗan ba ne ko?
Allah ko?
Eh mana.
To.
Ba ma wannan ba, kai wai wani kaya zaka sa ka je to?
Wai ni?
Eh.
Kin gani? To yadda kika ganin nan haka zan tafi.
Haka?
Kwarai kuwa. To ni ko ba riga fa na tafi normal ne, sakamakon kin san dan ni aka shirya taron, ni ne uban taro.
Ban gane dan kai ba.
Au. Ni ai tunani na in nace ni ne kaman ke ne, to dan mu aka haɗa.
Amma kuma ya na ga baki ɗaya kamar baka wani ɗaukin zuwa gurin nan.
Wallahi baby, ba na ɗauki ba ne. Kawai idan na tuna su Umma ne yanzu jikina ya mutu. Gani nake kaman ban kyauta ba wallahi.
Ba wani baka kyauta ba, ka kwantar da hankalinka, uwa ce ita. Idan har komai yayi sanyi da kanta za ta sauko, za ta lafa kuma za ta haƙura.
Allah ko?
Insha Allah.
To alhamdulillah. Yi sauri ki gama ɗaukan wanda kika ce kike so ɗin, tunda kin dage he kin tafi da shi. He ki ɗauka he mu tafi. In naje ni ko he na ce wa daɗi. Kaga duk da ka ana ta ɗaukan kaya sanda ta ɗauko wani.
Ina so in sanar da kai mun gama magana da baban Sadiya kuma ya baka ƴarsa Sadiya kamar yadda ya yi alkawari. Yanzu abin da ya rage maka, ka mai da hankali akan abin da ya dace. Sannan kuma lokaci ya yi da za ka daina ƙananan ayyukan da kake a gidan abinci na. Kamar yadda na gaya maka, ina so in bar maka gurin ka dinga kula da shi a ƙarƙashin taimakona. Sannan kuma na fara tunanin in neman maka aiki saboda kaga za ka zama magidanci.
Gaskiya ne Umma. A duk abin da kika ce haka za a yi. Amma Umma, ina da ɗan wani shawara. Ni Umma, a bar ni kawai a gidan abincin nan saboda in zauna kusa da ke. Gaskiya ni hankali na zai fi kwanciya. Maganan aikin nan ni a haƙura da shi kawai gaskiya.
Me yasa kake so ka zauna a gidan abinci na bayan ka yi karatu? Ba haka ka gaya min ba ko?
Haka ne Umma, na yi karatu, amma a baya baƙin ciki ya sa na tattara takardun gaba ɗaya na je na ƙona. Umma, kuma ni ko da ma takardun suna nan a yanzu, wallahi Umma ni na haƙura. Ni na haƙura, ni kawai in dai zan samu inda zan kwanta da abin da zan ci in sha, ni buƙatata ta biya Umma.
To. Kabiru, ba buƙatanka ba ne kawai, akwai ta iyalanka, akwai ta wacce za ka aura. Duk uba na gari, burin shi, kar ya mutu ya bar bayan shi da wahala. Ni nan da ka gani ina zaune da kai, burina bai wuce in inganta rayuwarka ba, yadda ko bayan bana raye za ka yi alfahari da ni. Ba za ka gane haka ba sai ka fara haihuwa. Saboda haka ka kula, ka ji ko?
Insha Allah Umma, zan kiyaye.
Yawwa, to mu shiga ciki.
To yanzu Hajiya Salma.
Na'am.
Ina shi mai gidan naki yake?
Eh, watakila yana wurin aiki saboda yana ajiye ni abokin shekara shi ya tafi wurin su.
To gaskiya idan da so samu ne ki kira shi, ina son ganin shi.
Amma lafiya kuwa? Ina fatan dai ba ni abin ba ne ya samu dan ciki na.
No, ba abin da ya faru. Kawai dai ina son ganin shi saboda akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna da shi.
Doctor, don Allah in ka san akwai wani abin da ya faru, kar ka ɓoye min, ka faɗa min.
Hajiya Salma, babu komai fa. Ke dai kawai ki kira shi, ki yi abin da na ci.
To, ba damuwa.
Idan ya zo sai ku shigo tare da shi.
Amma in dai haka honorable yayi, gaskiya bai kyauta ba wallahi.
To, ni ma dai da Sumayya ta kira ni ta bani labari, abin ya yi matuƙar bani mamaki. Ni fa tunda ta bani wannan labarin har zuwa yanzu wallahi na ma kasa cin abinci. Ita kanta na kasa kiranta, kuma na kasa zuwa ma gidansu saboda wallahi gaba ɗaya kaina ya ɗaure.
Sai dai ita ma ɗin gaskiya bata kyauta ba, saboda ta riga da ta san halin shi, me zai kai ta ta je har gidan gwamnati ba tare da izinin shi ba? Ta fi kowa sanin halin shi ba.
To, amma ni a tunanina ta yi wannan abin ne kawai don ganin cewa an samu mafita. Sannan mu kanmu ka duba irin faɗi tashin da muka dinga yi akan wannan al'amar, amma duk a banza.
Kai amma ka san irin wannan mutanen masu irin wannan aƙidan, su ba za a taɓa kawo wani abu ba, su komai sai dai abu ka'ida. To kaga nasu kawai za a dinga bi. To zama da su dole sai dai mutum ya haƙuri ya bi nasin kawai.
Ka gane, dole ni da kai sai mun yi haƙuri, mun samu lokaci mun je, kaga daga nan sai mu yi amfani da wannan daman sai mu je mu ba shi haƙuri.
Hello, hello baby.
Wai kana ina ne?
Wallahi kin gani nan na ƙofa gidan su Marwan muna tare da shi. Har kin gama da asibitin ne?
A'a, ban gama ba. Likitan ne ya ce in kira ka ka zo, yana son magana da kai.
Magana kuma? Lafiya?
Bai min bayanin komai ba, kawai dai ya ce min na kira mijina, na son yi magana da shi.
To shikenan, insha Allahu zan zo yanzu.
Lafiya kuwa?
Wallahi ban sani ba. Wai likita ne yake son magana da ni.
Allah ya sa dai lafiya.
Amin. Wallahi da tashi da safe ta gaya mun ta dan shiga bayan gida, so ta ga ta dan zubar da jini haka. To ina fatan dai ba wani abu ba ne ya samu cikin nan, don wallahi kaga Salma ta kulle fure a cikin nan nata wallahi. Amma na fatan Allah da ba na abin nan ba ne, zan samu in je yanzu.
Insha Allah, ni ma zan je gidan su Sumayya.
Bayan na baro can zan kira ka a waya, in ya so sai mu.
To shikenan, to ba damuwa, to shikenan.
Yawwa, dakata dakata dan Allah.
Kai dai baka so ka dinga gani ina aiki.
To ai nan din ma aikin lada zaki fa.
Dan Allah ni ka dinga bari na ina aiki. Kaga fa an fara magana an ce baka bari na ina aiki.
To masu magana ba sai su ta yi ba, ni fa an riga da fa an bani ke fa. Ke tawa ce fa.
An baka? Ai da saura. Tunda dai sai an daura an kai ni gidanka. Shine, amma yanzu da saura.
Maganar gaskiya ke riga da kin zama tawa. Su kuma masu magana su je su ta yi, ni bai dame ni ba wallahi.
Wai kai dan Allah in tambaye ka. Kai kwata-kwata baka jin kunyan Hajiya ne? Ta dinga ganin mu tare?
To ai ni ma din dai wani lokaci kin gane ina jin wani iri haka wallahi. To amma ya zan yi? Ba ni da yadda zan yi ni kan.
To yanzu ka san menene? Daga yau ni dai ka dinga bari na ina aiki na. In ya so idan an tashi daga wurin aiki sai ka biyo ni inda muke kwana. In ya so sai mu yi hirar mu a can.
A ni gara mu yi hiran mu a nan, saboda tsakani da Allah Hajiya ba ta so ana zuwa inda kuke. Ni hiran mu a nan ni yafi.
Naji, amma yanzu gaskiya ciki zan shiga. Ba zan iya jira ba.
To ni tsayawa zan yi, ni ma binki zan yi, mu je mu yi aikin.
Na duba ta kuma komai lafiya, sai dai a ka'idar mu ta asibiti ya kamata a kwantar da ita domin tana buƙatar hutu. Hatta ɗaukar bokaci wai ta kai ruwan wanka, in dai ka'ida ne dukka ka ta yi su. Shi yasa idan so samu ne muke so mu bata gado na ɗan wasu kwanaki. Amma kuma idan kun ga za ku iya kiyayewa, za mu bar ku ku tafi gida. Amma fa sai an lura.
To ranka ya daɗe, ai idan ka ce ma daga yau ma in fara mata wanka, ai shi zan yi. Ko? Ai daga yanzu ba abin da za ta dinga yi a wannan gidan. Sai dai ka san halin mata, su suna mantawa lokaci sai ka je ka tsince su kawai sun shiga cikin aiki ko ba a saka su ba. Amma Allah da za a kiyaye. In kuma akwai buƙatar cewa a zo a kwantar da ita a nan ɗin har sai lokacin da ta ɗan ji daidai kafin a sahale mata mu koma gida, ai duk wannan ba laifi ba ne ranka ya daɗe.
A'a gaskiya ni dai ba zan kwanta a asibiti ba. Kuma maganar aiki kai ka san ba zan yi ba. Tunda dai an ce kar in yi.
Kuma fa gaskiya ne doctor. Dan yanzu yadda take son wannan cikin ko ni ba ta so na yanzu haka.
In dai haka ne, in za ki kiyaye, idan za ta kiyaye, ai ba matsala ba ne. Waɗannan magunguna ne wanda na rubuta da za ku bayar a famasi. Za a ba ku na tsawon sati 2 ne. Idan ta gama sha, sai ku dawo a duba ta.
To.
To doctor. Yanzu kin ga ko banza wanki da wanke-wanke dafa abinci ya kama ni kenan.
A'a, girki kam ni zan dinga yi da kaina. Dan ba zan bari mijina ya dinga sayan abinci a wani wuri ba.
Wa, in dai wannan ne ki kwantar da hankalinki. Abinci sai irin wanda kike so za ki ci zan kawo maki, domin duk garin nan duk wani gidan sai da abinci a garin nan babu wanda ban san shi ba.
Dan Allah dakata, ba fa cewa aka yi kowane aiki ne ba zan yi ba. Iya aikin ƙarfi ne wanda zai jijjiga ni aka ce kar na yi.
Kai, ai in dai za ki ce za ki dafa abinci da kanki, to gwanda in komar da ke asibiti ki kwanta, domin ni ba zan yadda ki dinga girki ba. A'a.
To shikenan, kar ka damu, sai muna dafawa tare da.
Idan ko kika ce za ki dinga dafawa, to sai dai ni ki dinga gaya min me da me za a saka. Ni in dinga yi kawai in gama an baki.
To shikenan, sai in koya maka tunda dama ba abin da ka iya.
Na ji, ba wannan ba. Gobe muna da manya-manyan baki a wannan gidan namu.
Su waye haka?
Akwai Kebi, na biyun ne ba zan iya gaya miki ba, sai dai in kawo miki shi kiran shi ya duro kawai. Surprise zan miki.
To kar ka damu da ni, in dai a harkar girki ne, ko me kuke so zan dafa muku.
To yanzu anya kina ganin ba za mu ɗaga zuwan nan ba sai kin ɗan samu sauƙi sai su zo?
A'a, ba sai an ɗaga zuwan su ba, kar ka damu da ni. Ina zaune duk abin da nake so. Ko Rukayya yar makociyarmu ne zan dinga faɗa mata, za ta girka muku duk wani abin da kuke so.
To shikenan, ba damuwa. Yanzu mu je, na san sun gama haɗa maganin, kawai sai mu karɓa mu wuce ko?
To ranka ya daɗe.
Insha Allah mu je, kin bakin lafiya dole in dinga lallaba ki.
To mijina.
Anti, ki haƙuri. Gaba ɗayan mu ba mu ji daɗin wannan abin da ya faru ba. Amma insha Allahu za a yi magana da shi domin a samu daidaito akan al'amarin insha Allah.
Ka rabu da shi kawai, ni na san halin shi, duk abin da ya sa a gaba gani yake yi shine daidai. Yanzu duk shawarwarin da za ku ba shi ba zai taɓa fahimtar ku ba.
Insha Allah zai fahimce mu. Kuma akwai makusantansa da za su yi magana da shi, kuma na san zai gane, zai fahimta in Allah ya so ya yarda.
Ba damuwa Marwan, wani lokacin shi mutum baya gane masoyi a yayin zamantakewa ta aure sai har an rabu.
Haka ne. Ba komai insha Allah, Allah zai shiga lamarin. Zan zo in wuce, ina tunanin maybe kamar in dawo ko zuwa anjima da daddare.
To ba damuwa, Allah ya kai mu ka dawo din.
Da Allah ka wannan a saya wa yara sabulu.
Haba dai, har da wahala haka.
Ta ai mun saba.
To an gode.
Mu da muke 'yan siyasa.
To Allah ya saka da alheri. Ha. Ba ki raka shi mana. Ke ba wani lokacin yake dinga yin abu kamar wata 'yar fari.
Ki sake bata haƙuri. Kada ta sa komai a ranta. Insha Allahu komai zai daidaita.
Insha Allahu zan ba ta haƙuri.
Yanzu ya ake ciki?
Kai nake saurare.
Kin san wannan abin shine abin da ya ƙara dagula min lissafi da kuma alƙawarin mu na tashi.
Duk da haka ba damuwa.
Yanzu abin da nake so da ke, ki yi haƙuri ki ɗan ƙara bani kwanaki. Mu ga yadda abin za ta kaya. Ita kuma batun Anti Hafsa, kin ga shine uban ango kuma shine uban amarya. Dole sai mun jinkirta mun ga yadda abin zai kasance tukunna.
Ai yaya ɗalibin shi ɗin ne gabaki ɗan shi daban ne. Dan Allah yanzu a ce mace kamar irin wannan ta kasa zaune ta kasa tsaye a kanka. Dan Allah abin da zaka saka mata da shi kenan. Kai namiji, kai namiji, ɗan yayi mai tsantsin baya. Ya hauka ya zauna daidai. Ka hau shi ka sule.
Wai ni kullum me matsalar ku da namiji? Duk lokacin da namiji ɗaya ya yi muku laifi sai ku yi gaba ɗaya mazajen duniya jam'u. Idan kuma namiji ɗaya ya yi abin kirki sai ku ce ai wannan mutumin kirki ne. Wai me yasa ku kuke wa maza haka ne?
Au, ya haƙuri na manta fa, ashe kai ne a gabana. Ai kai na wanne daban ne, ba irinsu ba ne.
Za ki faɗi gaskiya ma. Hello, Sadiq. Alhamdulillah, ni ma gani nan. Zan bar gidan su Sumayya. Insha Allah zuwa jimawa sai na kira ka mu haɗu. Ok. To ya, ni zan tafi.
Kai ne wallahi ba na son in ga kiransu, da na ga kiransu na san wallahi sai ka tafi. Ba in ka zo ba ka daɗewa, amma in ka tafi za ka dawo.
Eh to, ba zan da yi alkawari ba. Don gaskiya idan na tafi yau ɗin nan ina ganin fa ina da zirga-zirga da yawa gaskiya. To kin ga ba zan yi alkawari ba. Shikenan to, kawai sai mun yi magana. To.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sha Allah, Allah kai mu.
Assalamu alaikum. Mai na kwana?
Lafiya, Safwan.
Ina kwana ya?
Lafiya kalau, ni zan fita ne.
Safwan.
Na.
Zo nan. Wai ni Safwan, ni kwana biyun nan ban gane me ke faruwa tsakaninka da matarka.
Gaskiya babu komai.
Ya za ka ce min ba komai a matsayin na mahaifiyarka, Safwan? Na fa ga yanayin da kuke, na san yanayin zaman ku a gidan nan, kuma yanayin ku ta canja kwana biyun nan. Me ke faruwa?
Ni dai gaskiya babu wani abun da na yi mata. In ma akwai wani abu, ba zai wuce ranan babanta ya zo ya kawo mana kayan abinci, na ce masa gaskiya ba ma so ya ɗauka kayansa ya tafi da shi. So tun daga wani lokacin gaskiya na ɗan experiencing wasu changes daga gare ta. Tana ta gaggaya min maganganu, tana faɗa min abubuwan da ta ga dama. Sai na ce to bari in ɗan bata space, maybe idan ta ɗan huce za ta dawo daidai. To wannan dai gaskiya shine.
Haba Safwan, ka ji abin da kake faɗa da kanka a matsayinka na babba kuma na namiji. Duk faɗa ɗan halak, ba wanda zai ji ana wulaƙanta mahaifansa ya zuba ido ya ƙyale. Duk da dai aure ya fi komai, amma iyayenta iyayenta ne. Ba wanda zai zuba ido dai ɗan na halak ɗan halak ne daga ana wulaƙanta iyayensa ya shiru ko ran shi ya ɓaci, kuma ka san haka.
To na ga Umma ta san halina tun farko, kuma ni ai ba wai walakanta shi ne ba, ai ni ma mahaifi ne a gurina. Kawai ni ba wai kuma kyamatar abun hannunsa nake yi ba, kawai dai ni na fi son na riƙe gidana da kaina ne.
Eh, hakan ma da kyau, amma kana yawan nuna kyamatan abin hannun ma'aifinta. Kuma wannan yarinya ka tabbata yarsa ce. Kuma yarinyar nan dai a zaman gidan nan bata gaza mana a komi ba. Tana maka biyayya iya inda Allah ya ce. Tana bani girma na matsayina na ma'aifiyarka. Bata taba musguna min ba yarinyar nan. Na ce ta taba bata min da kwata ma abu ba daidai ba. Na mata ƙarya. Yanzu Safwan, ka ga yadda take min ladabi da biyayya. Take bin ka sau da ƙafa. Ka duba ka ga yarinyar nan 'yar masu kuɗi ne. In ban da so ka da take yi, me zai kata cikin gidan nan? Gidan da in an ci yau, gobe kila babu. Amma ta so ka a haka, take min ladabi a haka. Ai ko dan darajar ladabi da take min, za ka mata kara. Yanzu kana ji na? Yanzu ka tabbata ka rashi yari na ka bata haƙuri. Sannan kuma ka gyara. Kana ji na?
Insha Allah. Amma dai Umma, yanzu dai akwai waɗanda suke jira na, amma insha Allah idan na dawo zan yi abin da kika ce in Allah ya yarda, kuma za a gyara.
Shikenan. Ka ji Allah baka sa, Allah ya albarka. Allah da kai lafiya.
Wato Alhaji Mustapha, sai nake ga kaman abin da kai ba kai daidai ba. Ita iyalin nan taka duk abin nan da ta yi, ta yi shi ne saboda kai.
Alhaji Sani, ko da ta yi sabila da ni ne, ni na sata? Ta yaya za a yi a ce ta tashi ta tafi har gidan gwamnati ba tare da izini na ba? Kar fa ka manta fa ni ne nake aurenta. Ta je ta yi gaban kanta? Ko da da nake ciki, ina sane fa da duk abin da kuke yi, duk ƙoƙarin da kuke ku ga na fito daga wannan wuri, wallahi na sani. Ko ta je, ko ba ta je ba, na san tabbas sai na fito.
Duk da haka dai, ita ma da ta bi wannan hanya, ko da ba ta yi daidai ba, to bai kamata a ga laifinta ba. Ita mace ce, akwai bambancin tunani tsakaninmu da ita.
Shi sa na yi haka, sabila da gaba ko da makamancin haka zai faru, Kaga za ta samu nutsuwa ta yi abin da ya fi dacewa, ba za ta yi gaban kanta ba.
Excellency, ka yi haƙuri.
Alhaji Sani, mu bar wannan magana. Ina so mu tunkari abin da ke gabanmu. Abin da ya dace da za mu yi sa mu yi nasara shi ya kamata mu kama. Abin da muka san kuma za mu iya samun matsala, to tun daga nan sai mu gyara. Ba mu da wani abu da ya wuce wannan abin a gabanmu.
Eto, amma ni yadda nake gani ya kamata a ce an duba maganar shi Alhaji Sani, ko ba don komai ba, ko don saboda yara.
Malam Marwan.
Your Excellency, sir.
Ina so ka bar maganar nan.
Shikenan, Allah ya huci zuciyarka.
Allah sarki, sai fa na tuna kam yanzu fa duk mutane da muka haɗu da su akan ba za mu ƙara haɗuwa da su ba.
To ta ina?
Shi dama haka rayuwa yake. Wani lokaci idan ana tare sai ka kamar bara a rabu ba, amma kuma wani lokaci sai kaga an rabu har abada.
Wai ni amma ku tsaya, Shehu hutun da na sani ne ko kuma a'a wani ne daban?
Shine dai. Tab.
Nutsuwa da kamala ga kuma hankali, amma lokacin da muke kam kowa fa baya son haɗa hanya da shi.
Ta ina dai Shehu ne? Tab.
An san kawai yanzu nan zaka ga ya bi ta saman mutum ya wuce abinsa.
Allah sarki, a baya fa mun rabu a makaranta, kowa da irin burinsa da abin da yake so ya zama a rayuwa. Sai ga shi yau kaddara ta ƙara haɗa mu, ko mun cimma burinmu.
Lokacin da muke kam baka da buri da ya wuce cewa ka samu kuɗi ka auri bebi. Wai ina bebin take nema, tana raye kuwa?
Ai sanda ya gama sabis arrangement zai aure kawai Shehu hutu zai wuce da ita.
Awa awa awa, ofisa, ka riƙe mun aiki wani ofisa. Ai abubuwan da suka faru ai sun faru ne a rashin sani, kuma idan da na san ma abin zai kasance haka, da wallahi tallahi barin ma farawa kuma ma ai na yi da na sanin auren bibi.
Amma fa kuma gaskiyar Sadiq ne, wallahi kai ka fara rusa min duk wani ajanda na na farko.
Babban yaya, ai shi wannan lamari ya riga da ya wuce. A bar ma tana wallahi idan wallahi kunyar ka nake ji ina wallahi. Wallahi har yanzu na kasa yafe ma kaina. Duk sanda na tana sai in ji babu daɗi.
Wannan ya riga da ya wuce. Kuma wannan ai wata rayuwa ce wacce ba za ta sake dawowa ba. Ko? To ba gashi yanzu komai ya wuce ba?
Shi ma ɗan sanda nawa ai gashi ya cika dukkan nashi burin. Dama bai da wani buri illa ya zama ɗan sanda ya auri Salma, kuma gashi Allah ya cika mai duka.
Yusra, zauna mana. Wai Yusra, dama kina fushi haka? Za ki iya fushi da ni? Na fahimci kuskure na, kuma na tabbata da kaina na yi ba daidai ba. Amma don Allah ki yi haƙuri. Na yi kuskure, na yi abu mai kama da reni, amma wallahi ni ban rena ma Abba ba, domin ni ma mahaifi ne a gare ni. Kawai dai don Allah ki yi haƙuri. Ke ma kin sani Yusra, ba zan taɓa daina mahaifinki ba.
Ba ni kawai laifi ba. Shi kama laifi shi za ka ba shi haƙuri.
To na ji. Wai Yusra, wallahi idan da kika yi fushi gaba ɗaya hankali na tashi. Na ji, dan Allah za mu je har gida mu ba shi haƙuri. Dan Allah ki ɗan yi dariya to ko zan ji daɗi.
Ka taɓa ganin ta inda mutum ya fushi da ruhinsa?
Allah sarki.
Allah ya miki albarka.
Amin. Ba fushi ne ba. Dama kawai na yi haka ne saboda a gyara.
Insha Allah za a gyara. My love.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillah.
Yaya, kalli wani abu. Yanzu na gani a status ɗin Rabi'a, kaman yaya ya koma gidan baba ko?
Wai dama ke baki sani ba? Ai ni na daɗe da sani, kawai dai na yi shiru ne ban faɗa ba.
Kai, inna lillahi, amma ko in dai haka ne, gaskiya na raina wayan yaya. Ko da yake ba zan ga laifin shi ba, kila ya ɗauki zigan matar shi ne.
Babu laifin matarsa, ai shi ba yaro ba ne ƙarami. Hakan yake ganin shi ya fiye mishi, ba damuwa.
Amma Assalamu alaikum.
Umma, ki haƙuri dan Allah. Kar ki sa wannan abun a ranki har ya je ya haifar miki da wani ciwo. Duk na san abubuwan da suka faru da dalilin barin ki gidan, sannan kuma Abdul ya zo ya saka miki da wannan abun. Dan Allah ki haƙuri. Ki addu'a Allah ya sa haka ne mafi alkhairi.
Barka dai, ya jikin?
Wallahi ba sauƙi, domin na je an dake ni a ɗayan gefen bakin nawa, amma idan na zo sai ki duba mu.
Ban gane ka je an dake ka a ɗayan gefen bakin ba.
Gani na yi idan na zo haka kawai ba abin da za ki min, shi yasa na je na nema faɗa aka yi min rauni, saboda idan na zo sai ki kula da ni.
Lallai kam, da ka cika ɗan taron aradu da ka.
Kina gida ne?
Eh, ina gida.
Ok ta, ina so ki yi min izini domin na zo na ga wannan kyakkyawan fuskan naki wanda take kyau da murmushi.
Kana iya zuwa in baka da nisa don na ga dare ya fara yi.
Yes, of course. Kafin ki ce tak yanzu za ki ganni a gabanki. Ke dai kawai ki jira.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Masu gida.
Sannunku.
Na yi ne.
Lafiya. Su waye ku?
Ko baki tambaya ba ma zan baki amsa.
To.
Ah, mu dai ina dan keke.
Ɗana?
Sadiq.
Yana gurin aiki ko yana gida ban sani ba. Eh, ina da nambar shi.
Ina da nambar sa.
Eh, ina da shi.
Wato kin san wai menene? Kawai he na ji ina jin daɗi dan zagawa nan da muke. Allah.
Tun daga zo ka ɗauke ni ko?
Eh man, saboda ka samu time ma ka dan dinga dan wasu abubuwan baya yiwuwa, kin gane ai.
Gaskiya haka ne.
Amma dai
Kaga Hajiya mama na kira.
Haba dai.
Allah.
To ba ni ta mana.
To gashi.
Assalamu alaikum mama.
Kai, ba ita bace ba.
Waye kai to?
Fatake ne amma na dare, ba ka ce kai mara kunya ba ne ba. Ba ka ji.
Waye kai na ce, me kake nema?
Ka zo gidan asawanka, gidan babanka, nan da minti 30. Idan ka wura koda da minti 1 ne, za ka yi mummunan zuwa. Ka zo za mu baka saƙo.
Waye?
Wai ba mama ba ne fa.
To, ba mama ba ne? Mu ba baba ba?
Wai baƙo ne wai.
To amma anya kana ganin bara mu wuce gidan ba mu je mu ga me ya faru?
To, mu je.
Tunda in ba haka ba ya za a ce ba mama ce ta kira waya ba, kuma ba baba ba.
Gimbiya.
Sannu da zuwa.
Sannin ki dai.
Yawwa.
Gaskiya na ji farin cikin ganin ki.
Fuskanka ta nuna min haka.
Amma wait, wannan sabon kaya ne ko?
Kin ga can da kika yi, you look so mwah.
Kai! Ba muke ko in tafi da ita.
Kowanne.
Mu mutanen kirki ne. Yanayi ne yake shigo da mu sai ki gan mu a wani yanayi.
To.
Yawwa, matafiya ne kuma akan hanya muke. Ba wani dan abin tabawa.
Fito! Fito muna ana magana kina kallon mutane.
Mama! Me suka miki mama? Me suka miki mama?
Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mana dan Allah. Dan girma Allah ka ji kai da ne dan Allah. Dan Allah. Wallahi ba za mu kara ba, dan Allah ka yi haƙuri ka ji.
Waye wancan?
Waye?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Rayuwar nan na ga darasi, kai mai kyau ko kuma akasi, wata rana za ka ga darasi, darasi, darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kin je na ga darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kun ga na ga darasi, darasi,